Ginshiki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya kayan uwa masu sauraro, ina yi muku lale maraba da kuma sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya kaddara mana wannan haɗuwa da wannan fusaku masu albarka. Idan ba manta ba, wannan shine shirinmu na 23, ma'ana rana ta 23 a wannan shiri mai albarka wanda aka yi masa take da gida wanda yake cike da sa'ada. Idan mai sauraro yana biye da mu, mun karkare bayaninmu a darussan da suka gabata akan dukkan abubuwan da suka kamata ango da amarya su gabatar a lokacin da aka kawo su, tun ma kafin kawo su, da lokacin da aka kawo su gida, da lokacin da suka tare, da abubuwan da suka shafi lamarin kwanciya da jin daɗi da ake gudanarwa a lokacin da aka kawo ango da amarya. Don haka yanzu kai tsaye abin da ya rage mana za mu karkare maganganu a kansu su ne abubuwan da suka shafi haƙoƙi da suke kan miji da mata. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsara rayuwar aure, addinin Musulunci ya tsara komai, ya ba shi haƙƙinsa. Miji yana da haƙƙinsa, mata tana da haƙƙinta. Sannan kuma ya sanya akwai wasu haƙƙoƙin da suke an yi tarayya tsakanin miji da mata, ma'ana kowannensu yana da irin wannan haƙƙi ɗin. Don haka yanzu insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga kai tsaye gurin bayanin wasu daga cikin haƙƙoƙin da suke kan miji, sannan kuma haƙoƙin da suke kan mata, sannan kuma mu gangaro mu karkare magana akan haƙoƙin da suke na gamayya ne, ma'ana haƙoƙin da suka yi tarayya tsakanin miji da mata gabaki ɗayansu. Don haka ba tare ɓata lokaci ba yanzu za mu fara bayani ne akan haƙoƙin da suka shafi miji. Ma'ana wani haƙƙi ne na miji wanda ya zama wajibi matarsa ta cika masa su. Su ne kamar haka. Na farko, dole ne wannan matar ta yi masa ɗa'a. Ɗa'a wajibi ce, haƙƙi ne na miji. Bai kamata ba, bai halatta ba ga mace ya kasance tana ƙin umarnin da mijinta ya bata, matuƙar wannan umarnin bai saba wa littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Wannan haƙƙi kuma Allah subhanahu ta'ala ne ya tabbatar masa da shi a cikin Alƙur'ani. Domin me? Alƙawama, ita abin da ake nufi da ƙawama shine jagoranci na gida da tafiyar da lamarin harkar gida gabaki ɗayansa. An Allah subhanahu ta'ala ya ɗauke shi kacokam a harkar aure, ya jingina wa miji ne shi wannan abun. Don haka ya zama wajibi akan mace ta yi wa mijinta da'a akan abin da ya kasance ya dace da addini. A nan gurin kawai inda ba za ta masa da'a ba shine idan ya umarce ta ko ya nufi ta yi wani aikin da ya kasance ya saba wa Alkur'ani ko kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai. To a nan gurin bai halatta ta yi masa da'a ba. Amma matuƙar ba wannan ba ne ba, ba ta da sofa ne, lalle lalle ya zama wajibi akan ta ta yi masa da'a. Da'an nan kuma tana shiga a kowane irin abubuwa. Abin da ya shafi lamarin kwanciya, dole ne duk lokacin da ya buƙace ta dole ne ta amsa masa, ko da ko me take yi, kowane irin aiki take yi. Matukar mijinta ya buƙace ta, yana son ya biya buƙatarsa, to dole ne ta bari ta je ta biya masa buƙatarsa. Sannan ayyuka da zai sata, zo na zo, bari na bari, a yi kaza, a bar kaza, da makamantar irin waɗannan abubuwan, to dole ne ya kasance ta bi wannan umarni nashi, ta yi masa da'a ba tare da ta saba masa ba. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai yake cewa, yake ba wa mata shawara, yake cewa yan baghi lil mar'atil aqila. Wannan malamin shine Ibn al-Qayyim, Ibn al-Jawzi, afwan, Ibn al-Jawzi ɗaya ne daga cikin manyan-manyan malamai wanda yana kula da lamura da suka shafi irin harkoki na yanayin rayuwa da sauransu. Yake cewa, yake ba mata shawara, yake cewa yan baghi lil mar'atil aqila, ya ce ya dace, ya kamata ga dukkan mace mai hankali. Ki duba ki gani a nan gun sai amfani da cewar mai mace mai hankali. In wajadat zawjan yula'imuha, ta samu mijin da ya dace da ita suka yi aure, to an tajtahida fi mardatihi, ta san duk yadda za ta dage gurin me ta ƙoƙarin ma'ana Ta ƙoƙari gurin ta samu yardarsa. Duk yadda za ta yi, ta yi ƙoƙarin yadda za ta yi ta samu yardar wannan mijin, matuƙar ta samu mijin da ya dace da ita suke zaune tare. Wata tajannaba kullama yu'dhihi, kuma ta ƙoƙarin kaucewa dukkan wani abin da zai cutar da wannan mijin. Ma'ana in ya mata umarni ta ƙi ta bi, dole wannan abin zai dame shi, zai cutar da shi. Ƙin bin umarninsa cutarwa ce gare shi. Ƙin bin umarninsa nuna masa bai isa ba ne ba shi. Ƙin bin umarninsa nuna masa ƙasƙancinsa ake, cewar shi bai isa ba, bai cancanci a masa da'a ba. Don haka wannan kai tsaye cutar da shi ne ake yi. To yake cewa bai kamata ta yi wannan ba. Domin me? Yake cewa fa innaha mata azathu, yake cewa domin ita mace duk lokacin da ta cuci mijinta ko ta sa masa damuwa, au ta'arradat lima yakrahuhu, ko ta je ta yi abin da baya so, aujaba malamata, aujabat malamatu, to kamar me, ta wajabta ta ginshe shi ne wannan matar. Zai ji gaba ki wannan matar ta fita masa daga rai ne. Wannan magana tasa kuma gaskiya ce. Rai Allah subhanahu ta'ala ya rataye san duk wanda yake kyautata mata, yake mata da'a, yake mata biyayya, to sai ka ga ran mutum ya fi kwanciya da shi. To haka alaka tsakanin miji da mata, duk lokacin da ya kasance matan nan tana bin umarnin mijinta, ba ta kaucewa umarninsa, matuƙar ba ya saba wa musulunci ba ne ba, to zaka gani kai tsaye ko yaushe sannan nasa yana ƙara haɓaka ne, santa yana ƙara haɓaka ne a cikin ransa. Amma duk lokacin da ya kasance akasin haka ne, to ko yaushe zaka gani wannan mijin nan kawai dai yana zaune ne da ita kamar irin zaman dole ɗin nan. Za ta ginshe shi, za ta ishe shi, zai baya sha'awar ya dawo gidan, baya sha'awar ganin ta, baya sha'awar ya zauna da ita, baya sha'awar su hira ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Sai dai kawai abubuwan da suka zama wajibi a kansa, ba yadda zai yi kawai. To kin ga kuwa idan ya kasance an samu haka, zaman ba zai yi daɗi ba. Da haka shawarar da nake ba wa 'yan uwa masu daraja mata shine ya kasance muna wa su ne wa mazajen su da'a a cikin abin da ya kasance bai saba wa addinin musulunci ba. Haƙƙi na biyu, alqararu fil bait wal manzil. Wajibi ne ki zauna a gida, fita ba taki bace ba. Domin Allah subhanahu ta'ala yana jan hankalin mata, yana gaya musu cewa wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata ku zauna a gidajenku na aure, gidajen mazajenku. Don haka yanzu zaka yi ta mamakin yadda zaka dinga ganin fice-fice yayi yawa a gurin mata, wanda wannan fice-ficen nan haƙƙi ne na ki zauna a gida ki kare wa mijinki mutuncinki da martabarki. Wannan shi ma wajibi ne da ya kamata ki sauke, wajibin mijinki ne a kanki. Ya kamata ki kula da wannan, bai kamata ki fiye fice-fice ba, ke ce can, ke ce can gurin, shiga can, fita can, ba tare da wani wannan ba. Fita ta larura wannan Allah subhanahu ta'ala ya ba ku dama ku yi ta, addinin musulunci ya ba da dama. Fitar larura, fita harkar ibada, fita abin da ya shafi harkar nemo ilimi da makamantansu, wannan addinin musulunci ya ba da dama. Ba ta cikin fitar da aka hana. Fice fice wani zuwa harkar kasuwa, fita kaza, fita duk abubuwan da ya kasance ba larura ba ne ba yin su, to baka da damar da zaka je, addinin musulunci bai baka damar ka je ka yi su ba a matsayin ki na mace. Bayan wannan kuma yana ɗaya daga cikin haƙƙi na gaba, na uku kenan, dole ne ta kare masa mutuncinta da kuma dukiya. Kare mutunci da dukiya wannan wajibi ne, haƙƙi ne namiji akan matarsa. Dole ne ta kare masa wannan, ta kare masa mutuncin ta, ya kasance bata je ta alaka da wani miji ba, ko wani yaro ko wani saurayi, musamman yanzu musibar da ta shigo, musibar ta shigo, abubuwa ga sanan na ci gaban zamani na harkar waya, na harkar menene, suna nan sun shigo birjik. Harkar Facebook ɗin nan tana nan, za ka yi ta ganin abun bakin ciki, ka dinga ganin matan aure suna ta alaka da mazaje ko wasu samari, kawai za a shiga a yi ta abubuwa da sauransu. Ba kare masa mutunci ba ne ba. Rashin kare masa mutunci ne ki je ki saka hotonki a gurin da mutane wasu maza kattai za su je su gani, suna ta miki comment, suna ta rubuta wannan ɗinsu, suna faɗa albarkacin bakinsu. Kina matar aure ki saka hoto wanda yake na rashin kunya, ko hotonki ma ko da a ce da kaya isassu a jikinki, amma ya kasance kin saka hotonki, ba mutunci ba ne ba wannan ba kima ba ne ba. In kika haka baki kare wa mijinki haƙƙinsa ba. Ba ruwanki da waɗannan abubuwan. Mijinki ya kasance shine a gabanki kawai. Amma irin abubuwan da zaka gani mata yanzu sun samu sun fada ciki saboda wannan ɗin zamani yanzu da aka samu na wayoyi ɗin nan kala kala, zaki iya tura hoto ko yaushe, zaki iya shiga gashi nan zaururruka kala kala, ki je ki ta tattaunawa da mazaje, kuna ta hira, kina ta faɗar albarkacin bakin ki, ya faɗa ki faɗa, ya faɗa ki faɗa, ba mijinki ba, ba muharramin ki ba, ha kurin haɗuwar duniya kawai haka nan kun haɗu da shi a yanar gizo. To wannan gaskiya fi sabilillahi haramun ne, bai kamace ki ga wannan ba, kuma ba haƙƙinki ba ne. Wa haƙƙin mijinki shine ki kiyaye masa mutuncin kanki. Domin akwai labarai masu inganci da suke ta faruwa irin wannan, nawa ne ta faru Aka ringa gina wasu alaƙoƙi na banza na haramun tsakanin matar aure da mazaje a waje. Wani zai zo ya mata maganganu, wani mijinta bai saba mata wasu maganganu na soyayya masu daɗi ba, wani mijinta bai saba mata wasu maganganu da su ringa kwantar mata da hankali, su ringa nutsar da ita ba, wani mijinta baya bata kulawa da baya lura da damuwarta da makamantar irin waɗannan abubuwa. A nan irin waɗannan zaururrukan da sauransu za ta je ta haɗu da wani fasiki ya tsaya ya tsara ta, ya mata maganganu masu daɗi, ya kwantar mata da hankali, ya ta bibiyar lamuranta da sauransu. Haka haka har ya kasance shedan ya shiga tsakaninsu, su je su haɗa mummunan alaƙa, wanda kuma ƙarshe za a je a faɗa abin da ƙarshe sai an yi shi za a zo ana yin da na sani. To don haka kin ga duk waɗannan abubuwan in kika yi wannan baki kare masa mutuncinki ba, kuma wajibi ne a kanki ki kare wa mijinki mutuncinki. Don haka ina kira ga da babban murya akan cewa waɗannan abubuwa na zamani suka zo ni'ima ce Allah subhanahu ta'ala ya yi mana. To ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kasance mu san irin yadda za mu ringa gudanar da waɗannan ni'imomin. Wayoyi yanzu ga sanan su BlackBerry ɗin su waye da sauransu, abubuwa da yanzu yanzu nan hoto zaka iya tura shi duk inda kake so a duniya. Ga zauruka nan su Facebook, su Twitter, su 2go, su waye, ga abubuwa nan sosai da ake taya wannan ɗinsu. Ya kamata ki ji tsoron Allah, ya kasance kina a matsayinki na matar aure ki takaita da mijinki. Idan wani abin kike buƙata a mijinki ya yi miki baya yi miki, baya ƙoƙarin gamsar da ke game da wannan ɓangaren, ki zauna ke da shi ki gaya masa. Ki zauna ke da shi ki sanar da shi cewa mai gida ga matsala ta, ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza, amma na ga kai kamar baka da lokaci, baka son kai min irin waɗannan abubuwa, me yake faruwa ne? Ku zauna da shi sai ki gaya masa ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza, kamar yadda a darasin baya aka yi bayani. Irin waɗannan zamanmakin dama da irin wannan tattaunawar, ki gaya masa abin da ke so da abin da baya so, to shine zaman zai yi daɗi. Amma ba ki fita ki je ki ringa shiga wasu zaururruka na banza ba, kina zuwa kina alaƙoƙi da wasu mutane wanda ƙarshe za ki zo ki ringa dana sani akan waɗannan abubuwa. Da haka idan kika yi haka baki kare masa mutuncin ki ba, kuma baki sauke nauyin da ke kanki ba nashi, kuma Allah subhanahu ta'ala zai iya tsiye ki akai, domin haƙi abu ne na yana da alaƙa da shari'a. Matuƙar kika takaita akai aka samu tasgaro akai, to fa in ba mai haƙƙin nan ya yafe miki ba, Allah subhanahu ta'ala zai iya tsiye ki akan wannan abu. Da haka yana da matuƙar muhimmanci a lura da wannan abubuwa. Abu na gaba wanda yake haƙƙi ne na miji akan mata shine mai lalle ne ta girmama shi. Lalle ne ta girmama shi. Girmama wannan kuma za ta girmama shi akan matsayinsa na miji. Lalle ne ta girmama shi a matsayinsa na miji. Lalle ne ta girmama shi akan matsayinsa na shugaba wanda yake gudanar da harkar gida. Lalle ne ta ba shi matsayinsa a matsayinsa na uban 'ya'ya da makamantan irin waɗannan abubuwa. Duk dai wani abu da yake kasancewar kalma ce ta girmamawa a Hausa, in aka yi amfani da wannan kalmar aka ce girmamawa, to tabbas akwai abin da wannan kalmar take nufi. To wannan kalmar duk Bahaushe ya san me ake nufi da girmamawa. Da haka lalle ne, wajibi ne mace ta girmama mijinta, girmamawa da ya kasance bata saba wa addinin musulunci ba. Girmamawa ta saba wa addinin musulunci shine za ga wasu za ta ringa zo ta namsa kamar za ta masa sujjada ko waye da sauransu. Sujjada babu wanda ake wa in ba Allah ba. Amma me duk wani abin da girmamawa ne a gurin wannan, a gurin mutane an san wannan mace in ta yi wa wannan, ta yi wa mijinta girmamawa da sauransu. Kar ta zo tana masa magana tana masa tsawa. Akwai matan da za gani tana masa magana wallahi da kasan tana yi wa dan cikinta, ko dan cikinta ai ba irin wannan tsarin ya kamata ki masa mu'amala ba. To wallahi wata za ta zo tana wa mijinta magana yadda ka san bawa ta siya, ba girmamawa, ba risinawa, ba tausasa magana, gatse gatse haka za ta ringa yada masa da magana. To kaga wannan yaushe ne zai ringa ganin kimanta ita ma, yaushe zai girmama ta? Wata za ka gani maganar da za ta ringa yi wa ƙawayenta mata, ko ta ringa yi wa 'ya'yanta, ko ta yi wa ƙannanta, ko ta yi wa yayyanta, ko ta yi wa danginta. Idan ka ji ta tana yi wannan, in ka ji irin magana take wa mijinta kuma sai ka ringa mamaki, ka ce to wannan mijin nata maƙiyinta ne ko yaya? Haka kalma babu wani magana sofa ne na wani tausasawa a cikinta kwata-kwata. To kaga wannan babu ladabi a cikinsa, babu biyayya a cikinsa, babu girmamawa a cikinsa. Sannan kina masa irin wannan magana, ke kuma ki ringa zo ki ringa tunanin wai cewar zai gaya miki magana da zaki ji daɗin ta? Ba zai yiwu ba. Lokacin da ya kasance kina girmama shi, lokacin ne shi ma me zai samu ƙwarin gwiwar da zai girmama ki. Amma duk lokacin da ya kasance baki girmama shi, baki san me zaki gaya masa ba, baki san wannan ba, in kika zo miƙa masa abu haka zaki zo ki miƙa masa gandardar, kamar zaki sheƙa masa abu. Kin ka masa abinci yadda kika yana zaune, maimakon ki dan risina ki sauke abincin nan a hankali ta yadda abincin nan ba zai faɗi ba, ko ba zai ɓaci ba, ko ba zai zube masa ba, ko ruwa ya zo ya ce ki miƙo mu ruwa ko makamantansu, kin zo kin bashi abu yadda kisan zaki sheƙa masa aka. Ba girmamawa bace ba wannan, ba girmamawa bace ba. Ya kamata ya kasance a yanzu yadda aka waye ɗin nan, ake ta samun abubuwa na ƙara wayewa da ƙara sanin yadda rayuwa take da sauransu, ya kasance ku ringa amfani da irin waɗannan abubuwan gurin yadda za ku kyautata wa mazajenku, gurin yadda za ku iya zama da su. Amma da yawa daga cikin mata za ka gani ba wannan ba ne ba. Mu'amalar da za ta yi wa mijinta, za ta masa mu'amala ne wanda babu sofa ne na tausasawa ko magana girmamawa a cikinta, wanda bai kamata ba. Amma kuma me, in ta koma gefe, mu'amalar da za ta yi wa ƙawayenta, mu'amalar da za ta yi wa wasu ƙannanta ko 'ya'yanta kuma, sai ka gani akwai tausasawa da mutuntawa da girmamawa a ciki, wanda haƙƙin mijinki ya fi na waɗannan da kike wa. Ba yadda za a ki iya haɗa haƙƙin miji da haƙƙin waɗannan ragowar waɗanda na lissafa ɗin nan. Ƙawayenki su wane? Wace ce ƙawa a in ana maganar miji? Ƙannanki ko yayyanki su wane ne su in ana maganar haƙƙin miji? Mijin nan aljannarki da wutarki suna ƙarƙashin sa ne. Ki bi shi ki samu aljanna, ki saba masa ki shiga wuta. Ƙawarkin an ce in kin bi ta zaki shiga wuta, in kin bi ta zaki shiga aljanna ne, ko kin saba mata ta zaki shiga aljanna? Babu wannan. Amma miji fa, ki bi shi ki samu aljanna, ki saba masa kuma ki shiga wuta. Don haka haƙƙi ne mai girman gaske a kanki nashi. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci shine mai haƙƙinsa ne ki hidimar gida. Haƙƙi ne ki hidimar gida. Khidmatul bait haƙƙi ne naki. Hidimar gida shi Allah subhanahu ta'ala ya wannan shi ya bashi ya je ya yo hidimar da take ta shafi waje ne, nemo abinci, ya zo ya duk wasu abubuwa da zai na gudanar da aikin gida da sauransu, haƙƙinsa ne ya je ya nemo. Ke kuma idan aka kawo haƙƙinki ne ki zo ki yi wannan, ki sarrafa shi, ki gyara yadda za ki wannan, ki mu'amala irin waɗannan mu'amalolin da za ki na yadda abubuwa za su zo su yi wannan, to haƙƙinki ne wannan, haƙƙinki ne wannan. Illa kawai shi ya rage ga shi mijin nan, shi kuma ya ji tsoron Allah lokacin da ya kasance ayyukan na gida sun fara miki yawa, to ya san yadda zai ringa tallafa miki. Ko dai shi ya zauna ku ringa yan aikin nan tare, ko kuma ya yi tunanin idan da hali, inda hali kenan, ya nemo miki wanda za ta ringa taimaka miki. In kuma ba haka ba, ki yi haƙuri da ke da shi ɗin gabaki ɗaya. Shi ma can yana wahala ne, zai iya yiwuwa samun sa a da yanayin yadda yake samun ya sha ya fi da yana samu cikin sauƙi, yanzu kuma yakan sha wahala kafin ya samu abin da zai kawo muku kuci. Amma duk da haka me, kin ga wannan bai daina ƙoƙarin ya je ya nemo ɗin ba. To kamar shi ma yadda yake wahala a can gurin, abubuwa suna caccanzawa ne a rayuwa dama. Bai da za a yi dama ka ce rayuwa abu ɗaya yadda ka saba ganin ta koyaushe sai ka ganta haka, ba zai taɓa yiwuwa ba. To zai yiwa lokacin da ayyukan gida suka fara miki kuma ba shi da dama da zai iya zuwa ya kawo miki wadda za ta taya ki aiki, bai kamata ki ɗaga hankalinki ko wannan abin ya zama miki sanadin rigima tsakaninku da mijin ba. Ki haƙura ki yi shi, ki rarraba ayyukan yadda za ki iya su ta yadda za ki ringa ɗan samun sauƙi da sauransu. Amma idan ya kasance yana da dama, yana da hali da zai iya nemo miki wadda za ta taimaka miki aikin gida, to wannan abin da ake so kenan. Wannan yana daga cikin abin da shi ma zai ƙara bunƙasa harkar soyayya ku da zaman lafiya, ya kuma ƙara wanzuwa a tsakaninku. Amma in ya kasance babu, kakki ɗaga masa hankali akai. Domin me? Matan sahabbai tun da kan matan sallam aiki suke ke da kansa a gida. Matan sahabbai haka ga su nan, banda aikin gida ma har ya kasance dabbobinsu kamar Asma, abin da ya shafi dabban mijinta ita take zuwa ta je ta yo ciyawar da za ta bata da makamantar irin waɗannan abubuwa. Duk wannan tana ganin sa yana cikin mai hidimar miji, hidimar gida. Tunda dabban nan tana ɗaure a gida da makamantansu, to tana ganin banda yi masa abinci, yi masa abin sha, gyara gida da makamantansu, har abin kula da abubuwan da ya kasance nashi ne, tunda yana gidan dabbobi da makamantansu, tana ga yana ciki. Don haka za ta je ta yi masa, ta je ta yi ciyawa ta kawo mata da makamantan irin waɗannan abubuwa. To amma mu yanzu rigimar ma da ake yi, aikin gidan shi karan kansa, dafa abinci, wanke-wanke, dan gyara yi can, ishara da sauransu, shi karan kansa wani zubin yana ɗaya daga cikin abubuwan da wasu mazajen zaka gani da yawa suke rigima da matansa akai. Ba za ta yi ba. Wanke-wanke sai ta tara wanke-wanken kwana ɗaya, kwana biyu, ƙudaje duk sun bi kwanukan nan sun zo, ya kasance ga cuta ga abubuwa da ga baki ɗayansu da sauransu. Gida kaca-kaca, Babu tsafta, babu shara, ba a goge can, ba a share can, ba a wanke can, kwata-kwata babu wannan. In ya fita kasuwa ta koma bacci, ko ya fita wannan ta tafi wannan ɗinta harkokinta da mata. In ya tafi wannan ita ce bin inuwa, ta kwanta can ta kishin gida, daga rana ta zo ta tashi. Haka rayuwar za ta ƙare ta gabaki ɗaya. Me ta yi a wannan yinin gabaki ɗaya in ka titsiye ta, ita karan kanta bata sani ba. Ga kuma aikin gidan jibge, abincin sai ƙarshe ya zo dab da ta fahimci ya kusa dawowa, za a zo a haɗa komai lokaci ɗaya, a haɗa wannan, a haɗa wannan, a haɗa wannan da sauransu. Ta yi abincin yana ƙauri, ta yi wannan tana sauri, ta gambaɗa gishiri, ta zuba kaza yayi yawa, ta yi kaza bai kai ba maka, saboda ana sauri dai a gama kar mai gida ya dawo babu abinci ya yi faɗa. To don Allah wannan ina wannan yake, ina hankali yake a nan gurin? Ki tsara rayuwarki. Lokaci kaza ina da kayan wanke-wanke, ya kamata in na gama abinci misali in tsara wa kaina daga lokaci kaza in wanke su. Ina gama abinci, akwai matan da zaka gani waɗanda suka waye, suka san me suke, suka tsara rayuwarsu ta aure. Tana gama harkar abinci za ta kwashe wannan kwanukan gabaki ɗinsu. Ta kwashe wannan kwanukan, tana gama kwashewa ta zuzzuba, za ta je ta wanke dukkan tukwananta, ta gyara gurin ta. Kai in ka zo gidan nan bayan minti 15 zuwa minti 20 ba za ma ka ce an ɗora sanwa a gidan nan ba. Idan ta samu dama kuma bayan ta gama wannan ta yi wa gidan turare, saboda zai iya wa ƙanshin abinci ko warinsa ko makamantar irin waɗannan abubuwan ya cika gidan. To ta zo ta yi ƙoƙarin ma shi karan kansa gidan, ba ita karan kanta ba, ba kwanukan ba, bayan ta gama wanke kwanukan sannan ta zo kuma ya kasance gabaki ɗaya gidan sai ta turare shi shi ma. Ma'ana ya kasance wannan ƙanshin warin da ya kama na wannan abinci ko waye da sauransu, ta zo ta bi shi da wani ƙanshi da zai tafiyar da wannan warin. Kin ga wannan wayewa ce wannan. Lokacin da mijinta ya dawo ya zo tarar da wannan gidan yana wannan ƙanshin da sauransu, yana fara shigowa zai shigo gidan ne cikin annashuwa da sauransu. To ki tsaye kasance kin tsara wa kanki irin wannan rayuwar. Ya kasance kin tsara wannan rayuwar, kin san lokacin da in ke gama abinci zaki kwashe ki zuba ki adana shi gefe guda. Ki wanke kwanukan da kika yi ko tukwanen da kika yi amfani da su, su ma suna gefe. Ki goge kicin ɗinki, ki goge wannan ɗinki, tsakar gida ki zo ki wanke shi ko ki share shi kalkal. Duk wani abin da ya kamata a goge, ƙofa ce ta ɗanyi dauɗa a goge ta, wani glass ne haka na madubi na irin window kowa da sauransu a goge shi ma. Duk wasu abubuwa da duk wani abin da ya kasance dai harkar hidimar gida ce da gidan da zai fito kwalkwal koyaushe gidan nan ya a gan shi fes fes da shi kamar lokacin nan kika shige shi, abin da ake buƙata kenan. Wanda ke karan kanki in kika yi gida haka, ke kanki sai kin fi jin daɗin zama a gida, kuma ba za ki je nauyin koyaushe ki yi baki ba. Amma nawa ne yanzu mata in baki suka zo hankalinta ya gama tashi kenan. So don haka ya kamata ya kasance hidimar gida wajibi ne namiji, kuma lalle lalle ne wajibi ne ya kasance an lura da wannan. Haƙƙi na gaba mai matuƙar muhimmanci shine lalle ne haƙƙin miji ne akan matarsa ta yi masa kwalliya. Haƙƙi ne ta yi masa kwalliya. Kwalliya tana ɗaya daga cikin abin da take ƙara haɓaka zamantakewa ta ma'aurata. Koyaushe miji ya kalle ki ya ji sanyi a ransa. Koyaushe miji ya kalle ki ya kasance yana jin wani irin nutsuwa a zuciyarsa. Amma ya kasance mace ta zauna haka nan babu kwalliya, babu wani magana ta gyara jikinta, kaca-kaca, tana doso ka tana wari, bakinta yana wari, ba za ka iya zama kai hira da ita ba, ba za ka iya fuskantar ta ba saboda warin baki ko saboda ƙarin warin hammata da makamantansu. Haka wannan akwai matsala, wallahi akwai matsala. Dole ne zai kasance ka ga miji yana ta ƙoƙarin ya ƙarar da lokutansa a waje. Ba zai shigo gidan ba sai ya tabbatar da matan nan ta yi bacci. Zai shigo ya saɗaɗe ya wuce ɗakinsa. Kwalliyan nan tana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Kuma yanzu akwai abubuwa sosai na zamani masu kuma sauƙin kuɗi da mace za ta iya yi ta ɗan iya rurutawa. Duk da ya kasance ba rashin haka bai wannan ba, za ta ɗan iya samun abin da za ta ɗan yi na wannan kwalliyar. Yar jagiran nan, yar hodan nan, yar ɗan makeup ɗin nan da makamantan irin waɗannan abubuwa. Idan baki iya ɗin baki da sauransu, ki je ki nemi wata ƙawarki ko wata wadda kika san wannan ta iya, ki je ki tambaye ta. Ba a kunya irin waɗannan abubuwa. Wancan na ga kin sa kaza yayi kyau ko da Allah yaya ake yi? Ko kuma wancan ina so in koyi kaza yaya ake? Ki je ki tambaya. Ba a girman kai a irin waɗannan abubuwa. Tsaftan nan tana da asali a addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da suka dawo daga yaƙi, ɗaya daga cikin yaƙunƙuna da suka je, Lokacin da suka shigo, za su shigo garin Madina, sai yake gaya sahabbai. Dab da sun kowa yana Allah Allah ya fada gida, saboda lokacin an ɗauki watanni, an ɗauki lokuta babu tare, ana ta shauƙin aje a ga iyali da sauransu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da sabon, yake ce masa a'a, amhilu, ku dakata, hatta na dukhula laylan. Sun shigo ne irin yamma yamma ɗin nan. Yake cewa to ku dakata, kar mu shiga sai dare yayi. Menene hikimar wannan abun? Sai ke cewa likai tamtashita sha'itha, domin me? Wadda ta zauna buju-buju, ma'ana babu kulawa ko ba da wata cikakkiyar tsafta, saboda kasancewar mijinta baya nan, an ta abubuwa haka da sauransu, ta gaji da ma zaman, ta yi in ma ta yi kwalliyar ba wanda za ta yi da makamantansu, ta zauna dan haka kaca kaca, gashin kanta duk ya tattashi ba tare da wannan ba. Yake to saboda me? A bawa mata lokacin da za su je su gyara kawunan su, su gyara jikinsu. Sannan kuma me? Wa tastahiddul mughayyaba, ya kasance wadda ma'ana gashi ya mata yawa da sauransu a jiki, na gashin gaba ma, gashin hammata da gashin da duk inda ya kamata a ce ta gyara, ta aske shi, ta gyara da jikinta. Ki duba ki gani, ki duba ki ga irin wannan tsari da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wannan abu ne da yake nuna me? Ana so ana abu ne ake yin sa na magana tsafta. Ki tsaftace jikinki ta yadda mijinki zai wannan. Ki duba ki gari, yaƙi suka dawo, shekara an tafi wata da wata, an jima kwana da kwanaki, sun da suna son su je su haɗu da iyalinsu. Ya ce a'a, ku ɗan tsagaita, a tsagaita tukunna tun da mun shigo da yamman nan. Amfanin wannan me shine me? Lokacin da suka shigo ɗin nan, kowane gida a lokacin nan a garin Madina zai san cewar me? Lalle mazaje sun dawo. Domin me? Kar ya shiga gidan ma ya je ya ga wani abu da bai masa ba a gurin matar ko makamantan irin waɗannan abubuwa. Sai maza sallam yake cewa a'a, ku tsaya tukunna, mu dan ba su lokaci su gyara jikinsu, su gyara jikinsu, ta yadda mutum in ya tashi shiga lokacin nan tun daga yamma zuwa isha'i, kaga a lokacin nan mai sun gama shiryawa, duk gyare-gyaren da mace za ta yi na jiki ta yi, mai yin lalle ta yi, mai yin aski ta yi, mai gyara kanta ta yi, mai duk kowace irin kwalliya ce da menene sauransu, ko ma menene sun kakaro shi a lokacin nan sun yi, ta yadda mutum zai shiga gidansa ya je samu matarsa cikin tsafta, cikin kwanciyar hankali, su zauna su yi zaman su cikin annashuwa da jin daɗi. Kin ga wannan asali ne a addinin musulunci, asali ne a addinin musulunci. Amma na ɗaya daga cikin kuskuren da zaki ga ana yi kwata-kwata, matanmu wasu su yana nan, suna nan da yawa ba sa lura da wannan abun gabaki ɗaya. Ko abin da zai baka takaici, ya baka kunya, ya baka abun wannan, yara ma daga cikinsu, ba ma waɗanda suka girma ba a harkar aure ko suka tsufa a haka da sauransu. A'a, yaran wasu duk wannan kwalliyar da za a yi ta ta yanzu ce, duk kwalisar da za a yi ta ta kafin ta yi aure ce. Amma tana yin aure sai ka lura, sai ka ta mamaki. In ka lura sai ka ga ina kwalliyar take tafiya. Duk wannan kakalan da ake da wannan kwalliyar da wannan kwalisar da duk wannan abubuwan suna ina a yanzu? Kina yarinya amma ki mai da kanki tsohuwa ƙarfi da yaji. Dan haka yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata lalle lalle mace ta lura da su, kuma haƙƙi ne na mijinta a kanta ta yi masa kwalliya. Don haka a iya abin da ya samu na a wannan fitowa din za mu takaita. Insha Allah fitowa ta gaba za mu yi bayanin waɗannan gurare ne ya kamata mace ta lura da su sosai da sosai gurin abin da ya shafi harkar tsafta. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ya kuma mana gamdakatar a dukkan ayyukan mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai haɗuwa ta gaba insha Allah.
Kusan ginshiki